An shirya? Hakan ya muku ko? To dai. Za a sake canja kenan. Babban ladan kenan. Sai ka yadda kake so da mu. Ka san ladanai suna da falala a lahira. Allah ya sa mu a damshinsu. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah, bayan ɗan lokaci da aka yi ba a yi karatu ba, wato littafin Silatul Arham, Mafhum wa Fada'il wa Adabu Ahkam na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahmatullahi alai. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Ina masu bawa 'yan uwa haƙuri na ɗan lokaci da aka ɗauka ba a yi karatu ba tun da muka tsaya a kansa, saboda yanayi na wasu sabgogi da ke gaba gare ni wanda suke muhimmai, kuma ba ni da ɗabi'ar son a fara a tsaya sai dai in abun ya gagara. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu da abun da muke karantawa. Allah ta'ala ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau darasi na nawa za a tashi? Za mu tashi akan darasi na huɗu insha Allah a wannan littafi. In ba mu manta ba, mun karanta littafin Birrul Walidain, Mafhum wa Fada'il wa Adabu Ahkam na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahmatullahi alai. A darasi nawa? Darasi 15 muka kammala, sai muka shiga cikin Silatul Arham na wannan mawallafi, shine ko mawallafin Hisnul Muslim. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na huɗu, kuma yau muna 20 ga watan Rabi'ul Awwal, Hijira ta fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Allah ta'ala ya sa maganganunmu su dace da ayyukanmu. Dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni, ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke ciki na hani ko tsoratarwa, ni da ku Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da kuma nisantansa. Ba damuwa, insha Allah. Daidai ina za a tashi? Fakara na, ok, matsala ta uku kenan ko? Ba fakara ba, zai zama matsala ta uku a cikin babi na uku. Salisan, silatul arham min a'zamil wajibat wa afdalil ibadat. Cewa sadar da zumunta, sadar da zumunci, wannan shine ma'anansa literal. Technical ma'ana shine ka ce kyautatawa zuwa ga makusanta da kuma masoya. Mafhum? Tayyib. A cikin wannan babi ina ga kenan za mu tashi daidai kan shafi na nawa? Shafi na 13. Na'am, kan matsala ta uku. Qala al-mu'allifu rahimahullah. Mai wallafa wannan littafi, mawallafin, Allah ya masa rahama, ya ce: silatul arham min awwalil umur al-muhimma allati da'a ilaiha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi awwali bi'ithatihi. Silatul arham, sadar da zumunta da kuma kyautatawa zuwa ga 'yan uwa da masoya, min awwalil umur, iya daga cikin farkon al'amura, almuhimma, wanda suke muhimmai, allati, waɗanda, da'a ilaiha nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yayi da'awa, yayi wa'azi, yayi kira zuwa gare su, fi awwali bi'ithatihi, a farkon aiko shi da Allah subhanahu wa ta'ala yayi zuwa gare mu. Da ya zo, priority nasa da aulawiyya, ababen da ya fara prioritizing, ya ba wa muhimmanci fiye da kowanne, shine karantar da sahabbai akan kyautata wa 'yan uwa da makusanta, sadar da zumunta ta ɓangaren ziyara. Ka tashi takanas ta garinku ka ziyarci ɗan uwanka, babbanka ne ko kawunka ne ko gwaggwanka ne ko ummanka ne ko abin da ya kama da wannan. Saboda waɗannan bayan haƙƙin iyaye su suke da haƙƙi mafi nauyi. Mafhum? Tayyib. Don haka farkon aiko shi, daga cikin abin da ya karantar shine muhimmancin kyautata yan uwantaka tsakanin mutum da yan uwansa. Wannan kyautata yan uwantaka ba wai sai yan uwanka suna musulmai ba, hatta yan uwanka da ba musulmai ba akwai haƙƙin ka kyautata musu kuma ka zama mai sadar da zumunta zuwa gare su. Idan yau babanka bai amince da Allah ɗaya ba, bai yarda da musulunci ba, yana da haƙƙi a kanka sai ka ziyarce shi, sai ka ciyar da shi a lokacin da bai da hali, sai ka tufatar da shi, in bai da lafiya ka kai shi asibiti. Kuma dukkan cutar wanda zai maka akan addini sai ka yi haƙuri, ka kyautata lafazi da mu'amala zuwa gare shi. Haka ga babarka, haka ga wanda suke da matsayin uwa gare ka ko matsayin uba gare ka, su ne kawunanka da bafaninka, ummominka da gwaggunanka. Mafhum? Tayyib. Haka farkon zuwansa, daga cikin abin da ya fara karantar da mu shine kyautata alaka tsakaninmu da 'yan uwanmu da kuma masoyanmu. In ba mu manta ba, akwai hadisi muhimmi, muna yawan karanta shi amma kaman ba ma nutsuwa da karantar wanda ke cikinsa, da yake cewa: "Innama bu'istu li'utammima makarimal akhlaq." Wannan hadisi iya cikin Muwatta ta Imamu Malik rahmatullahi alai, hadisi na 1614, iya cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 45, sabon bugu na 46. Yace: innama, abun sani kadai, bu'istu, an aiko ni don me?
Li'utammima, don na cika muku, makarimal akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Wallahi al'azim, iya daga cikin gane ɗanɗanon addinin Musulunci idan Allah maka baiwa da kyawawan ɗabi'u. Waɗannan kyawawan ɗabi'u ɗin suna gayyatan wanda ba musulmi bai fahimci Musulunci. Idan musulmi ya rasa kyawawan ɗabi'u, to by implication yana koran mutane daga fahimtar addininsa ne. Shi musulmi na ƙwarai za ka same shi iya da kunya, yana da girmama na gaba da shi, yana da haƙuri, yana da juriya, yana da gaskiya, yana da tausayi, yana sadar da zumunta. Dukkan ayyuka na alkhairi, waɗannan kyawawan ɗabi'u za ka samu iya da su. Amma lokacin da musulmi ya zama bayi da haƙuri, bai da juriya, yana cin mutuncin kowa, bai sadar da zumunci, bai da tausayi, bai da kunya, bai da gaskiya, to yana koran mutane daga fahimtar addininsa ne. Shi sa shi Musulunci gaba ɗaya hikimar aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine li'utammima makarimal akhlaq, don na karantar da ku waɗannan kyawawan ɗabi'u ɗin. Su ne dalilin da yasa Allah ya turo shi zuwa gare mu. Innama bu'ithtu li'utammima makarimal akhlaq. Waɗannan ɗabi'un a cika mana su shine dalilin aiko shi. To ran da aka waye gari abin da ya karantar da mu na kyawawan ɗabi'u ba mu da shi, to al'amari ya lalace. Kuma abin da ke bani tsoro shine duk inda shekara 10 ta ƙaru, idan ka duba kyawawan ɗabi'unmu a yanzu sai ka ji tausayinmu. Shekara 10 baya musulman arewacin Najeriya kyawawan ɗabi'unmu sun fi a yanzu. Shekara 20 baya ya fi shekara 10 a baya. Shekara 30 baya ya fi shekara 20 baya. Shekara 40 baya ya fi 30 baya. Shekara 50 baya ya fi shekara 40 baya. Babu hatsari a rayuwa kamar kwanakinmu suna karewa, muna kusantuwa ga kabari, kuma alaka da Allah tana lalacewa. Babu fitinan da ya kai wannan a duniya. Wannan yake bayyana sai ka ga duk yadda al'amari ya lalace, sai ka ga a yanzu ka fi 'ya'yanka kyawawan ɗabi'u, iyayenka sun fi ka. Ka kula da wannan. Muna fin iyayenmu da kakanninmu ilimi, amma ba mu fi su kyawawan ɗabi'u ba. Ba wanda sai tsaya ya ce wai ya fi babansa da mamansa dattaku. Duk ayoyin zumuntan nan ka haddace, ka san ma'anarsu, amma ran da ka rasa mahaifiya, in kai wasa, kashi 50% mafi kankanta na yan uwanka ka rasa su kenan. Saboda ita take karantar da kai zumunta. Ba ta da ayoyin da kake da su, ba ta da hadisan, kawai karin magana ta riƙe, naka naka ne, ko kuma a ce zumunta a kafa take. Da wannan aka riƙe kadai karin magana, amma duk inda aka yi rasuwa sai ta je barkatu, ko ba ta da lafiya sai ta je, kuma ba ta zuwa hannu banza, sai ta nemi wani abu ta kai. Duk abin da aka bata ya kare a zuwa barkatu, ta ba da taimako ne da gudumawa. Kuma ba ta haihuwa, kuma ba ta tsammanin ta haihu a saka mata, amma za ta yi. To babu hatsari da ya kai irin wannan. In ka ɗauki dukkan ɗabi'unmu a yau, komawa baya ake, ba ci gaba ake yi ba. Allah Ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka sadar da zumunta, kyautata wa makusanta da 'yan uwa da abokanan arziki iya cikin farkon ababen da fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya yi da'awa zuwa gare su. Fafi hadithin Sufyan bin Harb, daga cikin hadithin Sufyan bin Harb, anna Hiraqal, lalle Hiraqal shine sarkin Rumawa, azimar Rum. Wannan a matsayin badil ne a wurin malaman nahawu, wanda yake shine mai girma na Rumawa. An ce azimar Rum, wato kaman a ce wani His Highness na Rumawa ko wani His Excellency na Rumawa. A lokacin Hirakal za a tafi da'awa zuwa gare shi ne. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi ya tura sahabbai su je zuwa gare shi zuwa ga da'awa, kamar yadda hadisi ke cikin Kitabu Badi'il Wahayi na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, kamar da mu magana a nan gaba kaɗan. A cikin abin da suka je suke manzon Allah wasiƙar da ya rubuta masa, duba, sai ya ce ila anna Hiraqal azimar Rum. A wata hadithi ce masa yi bismillahir rahmanir rahim, sai kuma ya ce ila Hiraqal Azimin Rum, sai ya kira shi da mai girma ma da Rumawa. Abin da wanda yake karantar da mu, a lokacin Herakl bai ma fahimci gaskiyar addini ba, amma Annabi ya kira shi da Azimin Rum. Wannan ke bayyana idan kana da'awa ka riƙa zaɓen kalmomin da ko maƙiyinka ne ya ji zai fahimci gaskiya a bakinka. Duk ɗan adam idan kana so ya gane gaskiya a bakinka a da'awa, to ka kyautata masa lafazi. Shi mai da'awa aikinsa kamar likita ne, ba ɗan jarida ba ne. Shi ɗan jarida shi ne zai fasa kawai ko gaskiya ne ko karya, amma je duk abin da zai faru ya faru. Shi mai da'awa ba ɗan jarida ba ne. Mai da'awa aikinsa ya fi kama da likitanci. An kawo masa yaro ba lafiya, ya riƙe yaron nan zai masa allura, yaron yana duka yana zagi, amma haka za ka haƙura kana rarrashinsa, kana ba shi minti ya sha, yana buge ka kana haƙuri. To haka mai da'awa yake. Shi ba wai ɗan amure ba ne, a'a, dole mai da'awa ya zama yana da haƙuri da halayen mutane, su cutar da shi, su masa ƙarya, su masa ɓatanci, dole su yi haƙuri. Don wani aiki ya ɗauka na annabawa da manzanni, ba sana'a ce mai sauƙi ba, ba kuma sana'a ce ta an ɓata maka rai ni ma bari in rama ba, ba haka take ba. Dole ka zama mai haƙuri. In ka zama mai juriya sai ka yi nasara. Cikin lafazin fiyayyen halitta ga Hirakul sai ya ce masa ila Hirakul azimin Rum. Duba kalmar azim, karfa kai mamaki, kalmar al'azim ismun min asma'illahi azza wa jal. Wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, a cikin Ayatul Kursi kenan, aya ta 255 a Bakara. Kaga sunan Allah ne, amma duk da haka ba Allah ya mai da shi ba, amma sai ya ishtiƙaƙin kalmar ya jingina masa. Don me? Don wa'azin da ake ya fahimta ya aiki da shi. Shi yasa in muna karantar da addini mu zama masu haƙuri, masu juriya, masu kyautata lafazi. Za a cutar da mu, za a kama mu, za a shirya kashe mu, za a shirya mana komai a rayuwa, amma muna tare da Allah. Duk wanda Allah ya kare, Allah ya karu. So in ka riƙe wannan sai ka yi haƙuri da cutarwar mutanen. Kuma kar ka sa wai sun kular da kai, kai ma za ka rama. Ba haka ake yi ba, ba ramawa ba ne. Kai ba ɗan tamore ba ne. Kai mene? Kai mai kira zuwa ga Allah ne. Dole ka zama mai haƙuri. Duk yadda aka yi kana da awa ko me aka yi a ganka kana cikin nutsuwa, ba ka rasa nutsuwarka ba. Me dalili? Kana da kariyar da ba kowa yake da shi ba. Shine me? Shine kariya ta Allah subhanahu wata'ala. Matukar baka bar hanyar Allah, ka bar Allah ba, Allah ba zai barka ba. Qala lahu hinama sa'alahu an risalatin nabi sallallahu alaihi wa sallam, madha ya'murukum? Lokacin da Hirakal ya tambayi sahabbai da suka je wajensa, yana tambayan su akan risala annafta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madha ya'murukum bihi, da me Annabi yake muku umurni? Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan bin Harb ya ce, qultu, nace, yaqulu, yana cewa, ubudullaha, ku bauta wa Allah. Shine umurninsa na farko. Wala tushriku bihi shay'a, kada ku masa tarayya da komai. Kaga ubudullaha, wannan shine al-ithbat, tabbatar da kadaituwar Allah. Wala tushriku bihi shay'a kuma shine annafiyu, kora bautan duk wani abu koma bayan Allah subhanahu wata'ala. Don haka ya umurce mu da bauta, ubudullah, shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wani sura kenan? Suratul Zariyat, aya ta nawa? Ta 56. Kaga sai ya ce yana umurtar mu bauta Allah, wala tushriku bihi shay'a, kuma kada ku yi wa Allah tarayya da komai, saboda dukkan zunubai a duniya babu zunubin da ya kai shirka girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, don shi ne zunubin da in mutum ya mutu akai Allah baya gafarta masa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima, faqad iftara ithman azima. Wani sura zai zama? Nisa, aya ta nawa? Ta 46 ko? Na'am. Don haka yana hana mu shirka. Na uku yana cewa watruku ma yaqulu aba'ukum, Ku riƙa barin abin da iyayenku suka faɗa na shirka da lokacin jahiliya gabanin zuwan musulunci. Kar ku ce haka muka ga iyaye da kakannu suke aikatawa. Shi musulunci ya karantar da mu girmama iyaye a kowane addini suke, mu kyautata musu, mu kuma kira su zuwa ga hanyar tsira a cikin tafarki mai kyau. Amma duk da haka kuma ba dalili ba ne na cewa idan suka yi shirka sai mu aikata. Ba za mu aikata haka ba. Shi yasa cikin da a wasu yake cewa watruku ma yaqulu aba'ukum, ku bar abin da iyayenku suke faɗa da ya saɓawa karantarwan addinin musulunci. Saboda ɗabi'a ta mutane, duk inda ka kai su bango da hujja suka rasa yadda za a yi, maimakon su ba da kasa ce ba haka muka ga iyaye da kakanni suke aikatawa ba. An zo mana da sabuwar addini, an zo mana da sabon sallah, an zo mana da kaza da kaza, ai iyayenmu ba haka suka yi ba. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi ma alfaina alaihi aba'una aw walau ma alfaina alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Suratul Baqara aya ta nawa? 170 kenan. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, idan kace musu su bi abun da Allah ya saukar, sai su ce me? Qalu bal nattabi ma alfaina alaihi aba'ana. Aba'ana shine maf'ulun bihi din, ma alfaina na din shine fa'ili. Za mu bi abin da muka samu iyayenmu a kai. Sai Allah ya ce walau kana aba'uhum, kaga a walau kana aba'uhum ya zama ismu kana, la yaqiluna shay'an kuma wala yahtadun. Ko da kwa iyayensu nan ba sa fahimtar komai, haka za su bi su? A musulunci ba a kafa hujja da abin da iyaye da kakanni suke sai ya dace wa addini. A baya akwai abubuwa da dama da a farkon zuwan musulunci an yi ta yinsa, da kuma farkon fahimtar sunna a ƙasar nan an yi wasu ababe shekara 50 ana yin su, 60 ana yi a ƙasar nan. Mun tashi mun gaji, in ka ji an cewa mace ta annabi, an yi aurenta babu sadaki, kuma sadakin nan fa wajibi ne. Amma saboda iyayenmu da kakanu, saboda tsabar son addini, hadithi ya karanta musu a karkace, idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin, sai aka ce sadaqatin jariyatin. Maimakon ya zama annatu wa manu, sai aka ce sadaqatul jariya, sai aka mai da shi mudafun wa mudafun ilai, sai aka fassara musu maimakon sadaka mai gudana sai aka ce sadakan budurwa. Saboda tsabar son Allah su suka yi ta sadakan 'ya'yansu 'yan mata babu sadaki. To sai a ba da mace a ce an ɗaura da Annabi Muhammadu, wai saboda ita me kyauta aka ba da ita babu sadaki. Kaga duk da sun yi kuskure, amma sun yi kuskuren akan bin Allah da annabinsa ne. Muna da itikadin Allah ba zai haramta musu ladansu ba. Amma yanzu dalili ne mu kuma sai mu ajiye sadaki mu ce ba za a yi ba, ba za a yi wannan ba. Saboda me? Saboda su sun yi ne akan kuskuren fahimta. Mafhum? Tayyib. A arewacin ƙasar nan akwai shekarun da an yi ana iya ajiye abinci akan rumfa saboda tausayi da jinƙai na jahilci akan wai Allah zai zo ya ci abincin. Za mu yi wannan a yanzu? Allah baya bukatun abincinmu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin, cikin Zariyat aya ta 57 da 8. Kan yi ne da kyakkyawar manufa, amma sai aka kaucewa hanya, bai zama dalilin yanzu mu aikata ba. Shi yasa a ka'ida idan abin da iyaye da kakanni suka yi ya zama mai kyau ne sai mu riƙe. Suna da ababe masu kyau da yawa, sun fi shurin masaki, sai mu riƙe su. Suna da haƙuri, sun fi mu haƙuri, sun fi mu juriya, sun fi mu zumunta, sun fi mu kunya, sun fi mu kyautatawa, sun fi mu riƙon amana, sun fi mu gaskiya, sun fi mu adalci. Wannan kar ka raba ɗaya biyu, sun fi zamaninmu a yanzu. Babu ko kwanto sun fi zamaninmu. Abu Sufiyan ya ce wa ya amuruna bis salah, kuma Annabi sallallahu alaihi yana umurtan mu da yin sallah duk inda muke. Namli, duba farkon Luqman, duba Kasas, duk inda ka zaga Allah ya bayyana bayi na ƙwarai kan kira sallah a ciki. Duk inda Allah ya kira bayi na ƙwarai to za ka ga akwai sallah a ciki. Shi yasa ita sallah, kalima ta sallah Allah ya kira ta a wuri 85 a Ƙur'ani. Sannan a matsayin fi'ili ya kira ta sau 25. In ka tara, ya kira sallah sau 110 a Ƙur'ani. Haba jama'a, duk abin da aka kira, ko sarkin garinku ya kira abu sau 110, ai ka san al'amarin babba ne. Balle Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kira ta wannan adadin sau 110, imma a matsayin umurni, imma a matsayin umurni ya zama fi'ili ko abin da ya kama da haka, ko a matsayin a kira ta a matsayin an umurce mu da ita. Yanzu ka ɗauki farkon Mu'minun kawai, Allah cewa ya qad aflahal mu'minun, haƙiƙa muminai sun rabauta. Siffarsu ta farko sai ce me? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Su ne wanda a cikin sallolinsu suke masu me? Masu khushu'i. Aya ta biyu kuma fa bai tsaya a wurin ba. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun, walladhina hum lizzakati fa'ilun, walladhina hum li furujihim hafizun, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Sai aya ta tare sake cewa walladhina hum ala salawatihim yuhafizuna. Aya ta 10 ya ce ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Ai ko a nan aka tsaya ya ishe mu hujja. Muna yin salloli guda biyar a matsayin wajibi: a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Akwai inda Allah ya kira su a Qur'ani? Ina ne? Aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl. Jazakallahu khairan, wannan tayi. Aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl innal hasanat yuzhibuna as-sayyi'at. Wani sura kenan? Suratu Hud. Aya ta nawa? Aya ta adadin surorin Qur'ani 114. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, in ka duba cikin tafsirin Aljami li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai, da tafsirin Abdurrahman bin Nasir Sa'adi Al-Allamatul Qasim rahmatullahi alai, da kuma tafsiri na Al-Wasit na Sheikh Sayyid Tantawi rahmatullahi alai, dukka sun yi tarayya akan tafsirin Ibn Abbas na cewa wannan aya ta kira salloli guda biyar. Aqimis salata tarafayin nahari, ɓangare biyu na wuni. Suka ce ita ce sallar asuba ɓangaren farko, sallan alfijir kenan ko? Sai ɓangare na ƙarshen wuni kuma shine azahar da la'asar, shine bayan zawali. Wannan gari na wayewa, wannan kuma ana zawali. Mun samu sallah nawa? Uku. Sai kuma ya ce min wa zulafan min al-layl, shine sallan magariba da isha. Sai kuma ya ce innal hasanat yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna kankara munana, suna tafiyar da munana. Allah ya yafe mana munana da kyawawan ayyukanmu. Don haka yana umurtan mu da sallah. Sallah babban al'amari da ita ce abin da Allah zai fara duba mana a filin kiyama. Duk halin da kake ci kai sallah. Kana tafiya da kafa ne, in lokacin da zai fita ka yi, in a mashin ne ka yi, in a cikin jirgi ne ka yi, ba a jinkirin sallah akan lokacinta. Mafhum? Tayyib. Wasidiq, kuma annabin yana umurtan mu da gaskiya. Annabin yana umurtan mu da yin gaskiya. Gaskiya wajibi ne ga duk musulmi. A kowane hali kake, ka faɗi gaskiya. Allah ya ji kan Malam Sa'adu Zungur, ya ce wai in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka jama ka biya. Ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Ita gaskiya launin ta ɗaya ne, ba biyu ne ko uku. Kuma ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Kuma duk abin da ya wa'azi a kai fa, har a yanzu saboda shekara 70 a cikinsu muke a arewacin Najeriya. Har yanzu rikicinmu shine almajiranci, shin za a yi bara ko ba za a yi bara ba? A'a, 'yan mata masu yawon banza da abin da ya kama da haka, da samari masu ruwan kuɗi. Ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana anko a hannuwa.
Bakunanmu ya sa takunkumi, ya ce ba zalaka sai sharholiya, wagga al'umma mai za ta wo a cikin zarafofin duniya. Ya ce kai, Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Allah ka gyara mana. Don haka annabin yana umurtar mu da gaskiya. Duk addinin gaskiya da Allah ya aiko a cikin addinai na sammai, babu addinin da ke karantar da gaskiya ya yake karantar da ƙarya sai gaskiya. Don haka yana umurtar mu bisidik, da gaskiya. Kuma shi yasa Allah ta'ala ya umurce mu da gaskiya da zama tare da me? Da masu gaskiya. Ba ni misali. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wannan misali yayi wani sura kenan zai zama? Suratul Tauba, aya ta nawa? Aya ta 119. Jazakallahu khairan. Kaga sai Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku yi takawa zuwa ga Allah, ku zama tare da mutane masu gaskiya. Ka ji maganar, ku zama tare da masu gaskiya. Amma me yasa Allah ya umarni? Dauko aya ta 117 a cikin Tauban, dawo baya aya ta biyu, ba ni ita. Wannan 118 kenan, ƙara ɗaya baya. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulub fariqin minhum thumma taba alaihim, thumma taba alaihim. Banda liya tubu ta 118 ne liya tubu. Amin. Thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. So sai na 18, wa ala thalathati alladhina khulifu, shine Ka'ab bin Malik da Muraratu bin Rabi'a da Hilal bin Amr. Kaga su ukun nan sai ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu illa ilayhi thumma taba alaihim. To nan ne kake da liyatubu. To kaga waɗannan guda uku, me ya kuɓutar da su daga fushin Allah a lahira? Shine gaskiyarsu. Har Allah ya yafe musu dan gaskiya. To ke sa azabar da za a maka dalilin faɗar gaskiya a duniya da lahira ta fi alkhairi sau 100,000 fiye da kuɓutar da za ka yi don faɗan ƙarya. Abin da gaskiya ta jawo maka ko menene a wurin Allah duniya da lahira shine tsiranka, amma abin da ƙarya ta jawo maka wannan halaka ne. Wal afaf kuma yana umurtan mu da al afaf, shine kamewa, rashin kaskantar da kai da rashin roƙo da rashin tumasanci da rashin fadanci. Mu zama mutane masu kamewa. Ba mu da shi, amma idan wani ya gan mu a cikin nutsuwa sai ya ɗauka miliyoniyoyi ne. Shine al'afaf. Annabin tun da ya zo iya gaya mana mu kama mutuncin kanmu, kar mu zama 'yan maula, kar mu zama 'yan banga, kar mu zama maroka. Shine wal afaf. Annabin nan ya hana mu yin roƙo, shine ta'affufi, ya zama mutane masu kamewa da ba a so su zama masu yin roƙo. Zai iya bani misali? Lil fuqara'il o lil fuqara'i alladhina usiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi. Wannan Bakara kenan ko? Aya ta nawa? Na 273. Jazakallahu khairan. Haka ne, 273 a Bakara. Kaga Allah sai ya describing fakirai, su ne ahlus suffa, su Abu Huraira, su Hanzalatu bin Abi Amir radiyallahu anhum. Waɗannan talakawa sun kai 70 da yan kai da ba su da abinci, sukan ɗaura dutse a cikinsu, amma ba sa iya roƙon kowa, ba su iya roƙon kowa. Shine al'afaf, sun kame. Har jahilin da bai san halinsu ba, ba wai jahilin ilimi ba, idan ka gansu a nitsa sai ka ɗauka mawadata ne, amma a cikinsu ba su da abin da za su ci a lokacin, cikinsu empty yake, balle a ce a gida akwai saura, amma hankalinsu iya nitse. To haka annabin yake karantar da mu. Ba siffa ce ta musulmin ƙwarai roƙo da tumasanci da banganci da ko ina ya je roƙo ba. Yanzu an mutane da dama sun zama maroƙa. Kawai an rena wa masu sana'ar roƙo ne ake ce musu maroƙa. In za a ce kowa ya faɗi halinsa, da yawa makaroƙa aka zama. Kowa yana buƙatan cin bulus a rayuwa.
Da Allah ɗauki kissar Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Rabi'a radiyallahu anhuma. Lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, fiyayyen halitta ya kulla alaka tsakanin Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Rabi'a dan Madina. Ya kira shi ya ce, "Abdurrahman bin Auf, mu je gidana, ina da iyalai biyu, na sake guda ɗaya ta yi idda ka aure ta." Ba fa zai sake wanda baya so ba, a shi ya zaɓa. Kai ka ji wani imani? Shi ya je ya zaɓi wacce yake so. Na biyu, ya je ya ce, "Zan raba gidana biyu, ka ɗauki rabi in baka rabi. Ina da shago a kasuwa, zan datsa shi biyu, ka ɗauki rabi ka bar mun rabi. Ina da gona wanda mu ne masu arzikin Madina, zan raba gonar biyu, ka ɗauki rabi ka bar rabi." Don Allah, in ni da kai aka yi wannan, ai yanzu za ka riƙa tunanin man taraka bati suddan fa huwa jahilun aw majnun. Ba haka za mu yi ba? Shine tunanin kawai, sai ka tunanin to ai ga banza ta samu. Amma wallahi yana kallon sai ya ce masa, "Barakallahu fi ahlika wa malik." Sa'ad bin Rabi'a, Allah ya tsunduma albarka a cikin dukiyarka da iyalanka da ka bani rabi rabi, amma gaskiya bana buƙata, dullani ala suq, nuna mun hanyar kasuwa in nema, yadda Allah ya baka ai zai bani. Baya buƙata. Kuma ya waye gari ya je ya nemi dukiyar, ya waye gari Abdurrahman bin Auf iya ce wanda suka fi kowa kuɗi a duk duniya a wancan zamanin. Kuma da haka ya fara, amma ba shi jari ya ce bana buƙata, gara in je in nemi jarin da kaina, bana bukatan ka bani. Rayuwa ya kaura daga Makka ya koma Madina ya hijira, ya fara rayuwa daga ƙasa, komai from zero ya fara shi. To shi ne fa al'afaf, suna da tsananin kamewa, ba su da son banza, kuma duk inda suka samu dama za su nemi halal kaman kowa. Babu wani mutum da Allah ya ce wai sai shi kadai zai arziki. In ka tashi ka nema, sunna ce ta Allah zai taimake ka akan haka. Mafhum? Tayyib. Wasila kuma yana umartan mu da sadar da zumunta. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na bakwai a cikin Kitabu Badi'il Wahayi, shine littafin da ke magana akan fara wahayi ga fiyayyen halitta. Yana umartan mu da asila. Sila shine sadar da zumunta ta ɓangaren kyautata wa 'yan uwanmu da aminanmu da masoyanmu. Fiyayyen halitta yana umurtan mu da wannan. Wa zai iya bani misalan ayoyin da ke umurta da sadar da zumunta a Ƙur'ani da kyautata wa makusanta? Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Wannan Suratul Qital kenan ko? Aya ta nawa? Aya ta 22 da 23, ayoyi biyu ne kenan. Aya ta 22 da 23. Wannan yayi, kaga Allah yayi tsinuwa ga wanda ba sa sadar da zumunta. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi ay yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Wannan zai zama cikin Suratul Ra'd aya ta 21, amma ɗauko ta ga 19. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq. Sai wacce ta kawo 21, walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Kaga muhallu shahid ta 21 da ka kawo shine walladina yasiluna ma amara Allahu bihi ayyusal. Waɗannan bayin Allah na farko suwa kenan? Su ne ulul albab. In ka koma ta 19n, a faman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama innama yatadhakkar ulul albab. To a nan siffan ulul albab, mutane masu hankali da zurfin tunani, suna sadar da abin da Allah ya ce a sadar, shine suna da me? Suna zumunta, suna sadar da zumunta, suna kyautatawa zuwa ga makusanta. Akwai ƙarin misali? Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila kenan, la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna.
Wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minhum wa antum mu'ridun. Wannan ya zama wani sura? Baqara, aya ta nawa? Aya ta 83. Jazakallahu khairan, haka ne. Ga kuma yar uwarta a Nisa'i: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Nisa'i aya ta nawa? Aya ta 36. Muhallu shahid: wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba, har zuwa ƙarshe. Ya isa. Ga kuma wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wa la tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin. Suratul Isra, aya ta nawa? Ba 25 ba, zai zama 26, zai zama 26. Wa ati dhal qurba haqqahu, ina yar uwarta? In ka koma Rum kuma sai ka samu yar uwarta, ita kuma fa'ati dhal qurba. Wannan wa ati dhal qurba, wacce fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil dhalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun dai, wa ulaika humul muflihun. Zai zama wani sura? Suratul Rum, aya ta nawa? Zai zama 38 kenan ko? Ya isa haka, mu wuce da Allah. Na huɗu, wasilu rahimihi la yukhzihi Allah ta'ala. Duk wanda ke sadar da zumunta, Allah ta'ala baya kunyatar da shi, Allah baya disgracing ɗinsa. Iya daga cikin alherin nagarta shine duk mutumin da ke sadar da zumunta, Allah baya kunyatar da shi duniya da lahira. Akwai abin da za a shirya don a kunyatar da kai, to duk abin da aka shirya sai Allah ya bata shirin. Daga cikin abin da ke kare ka daga kunyar duniya da lahira shine sadar da zumunta. Wata kun quwwata imanihi wa khashiyatahu lillah ala hasbi silatihi bi rahimihi. Iya nuna ƙarfin imaninsa da kuma tsoronsa ga Allah na ilimi gwargwadon sadar da zumuntansa ne, gwargwadon kyautatawa da yake da shi ga 'yan uwa da makusanta ne. Wannan gwargwadon haka. Wannan hadithin shi ma zo cikin Aljami as-Sahih al-Musnad min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi, littafin da ake cewa Sahihul Bukhari. Asalin sunan da mawallafin ya samar, Muhammad bin Ismail, shine Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi. Wannan shine sunan da ya yi tsawo, sai aka takaita tsawon aka ce kawai Sahihul Bukhari. Amma asalin sunan Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan hadithin ya cikin Kitabu Badi'il Wahyi a Bukhari, shine hadithi na uku. Tsakaninsa da hadisin baya akwai hadisai guda uku na baya, shine na bakwai a cikin Kitabu Badi'il Wahyi. Shine littafi da Imamul Bukhari rahimahullah ya fara magana a kansa bayan ya ka hadisin innamal a'malu binniyat a hadisi na farko. To sai kawo hadisan da ke magana akan faruwar wahayi, ta yaya aka fara turo wahayi zuwa ga as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam. Na'am. ولهذا, saboda haka, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam awsala an-nas bi rahimihi. Kana nabiyyu a matsayin ismu kana ne, awsala shine kabaru kana. Annabi ya kasance mafi sadarwar mutane wajen zumunta da zumunci wa 'yan uwansa da masoyansa. Kama qalat Ummul mu'minina Khadijatu radiyallahu anha, kamar yadda uwar muminai ta faɗa, na Khadija, gimbiyarsa ta farko, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa radiyallahu anha. Lokacin da ya fita farkon fara wahayi, yana kwance sai ya riƙa ga ru'yar saliha, kamar yadda hadithin ya da tsawo, sai ya riƙa mafarki, sai ya ga kaman abu mai kyau a mafarkinsa. Kuma abin da ya fi gani, sai ya riƙa ga kaman yanayi, kaman wayewan gari, kaman asuba tana yi, sai riƙa gani a mafarki. A zuciyarsa ya san abu ne mai kyau yake gani, amma bayi da interpretation na menene.
Sai zama a lokacin iya sha'awan halwa, keɓantuwa, sai yana fita zuwa kogon Hira, iya zama a wurin kwanaki, yana zuwa ya je in dare ya dawo, lokaci ma sai tafi da abinci yana ci a can, har lokacin da Allah Ta'ala ya fara nuna masa cikakkiyar alamar yin wahayi zuwa gare shi. Aka turo masa mala'ika Jibril, ya zo shi ya same shi a kogon Hira, ya kama fiyayyen halitta ya matsa shi, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce masa: "Ikira, yi karatu." Sai ya ce: "Ma ana biqari, ni ban iya karatu ba." Ya sake kama shi ya matsa shi, sake cewa: "Ikira." Ya ce: "Ma ana biqari." Sanda suka yi haka sau uku, a karo na huɗu sai aka saukar masa da "Ikira bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram." Musamman ayoyi uku na farko ɗin nan. A wata riwaya kuma har guda shida: alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam, iqra wa rabbukal akram. So don haka sai zama aka saukar masa da waɗannan ayoyi. Darasi na farko, fiyayyen halitta Allah zai iya bashi ilimin ba tare da ya wahala ba, amma sai aka matsa shi matsawa ɗaya, biyu, uku gabanin a bashi wahayi. Malamai suka cin akwai darasin da muke koya a nan, shine duk kaifin basirarka da duk baiwar da Allah ya maka, in ka ce za ka yi karatu sai ka sha wahala. Shi karatu ba a samun sa a bulus. Mafi sauƙin wahala, fita daga gida ka zo masallacin nan, ai wahala ne. Watakila ka kashe kuɗinka na shiga mota, ko ka kashe kuɗinka na mai da kasha. Mai iya yiwa ka ma yi asara a hanya, wani ya buge ka a motarka ko a mashin ɗinka. Ka zo masallacin, wajen fakin ma lokaci sai zama maka aiki saboda yawan jama'a. Ka yi ta yawo ka rasa ina za ka yi fakin ɗin. Wahala ne ko ba wahala ba? Ka ƙetare ka ajiye motar, kana ƙoƙarin shigowa masallaci, ka iya faɗa cikin ma caɓalin an yi ruwa. Baya faruwa? Wani zai zo masallacin a sace takalminsa, wani a ɗauke wayansa, wani a ɗauke motarsa gabanin ya fita a masallacin. Duka menene? Wahala ne. So duk basirar da Allah ya yi wa mutum, in dai zai yi karatu, to sai ya sha wahala. Shi yasa ba abin da mutane suke da shi, zai mutum ya ce maka: "Kai, wane yana burge ni," amma an kace karatu shi ba zai sha wahala ba. Amma wai mai karatu kina ba sha'awa. Ba mutumin da ya karatu a duniya bai wahala ba, sai dai wahalan wani ya fi na wani, babu ko kokwanto, wani ya fi wani wahala. Shi yasa sukan ce malaman, kace kana so ka zama aramma ko ka zama gwani ko gangaren kafi gwani, ko ka ce kana son ka zama mai PhD a ɓangare kaza misali, ko ka zama gogaggen injiniya, ko ka zama medical doctor, ko ka zama wani almuhaddis, malamin hadisi, amma sai ka ce: "Amma ba na so in sha wahala." Malamai suka ce sai ka ce wa mutum: "Ba ka son wahala?" Sai ka ce: "Yana da kyau ka sani fa hauka kala kala ne." Ai shine tambaye ta amtun sai faqihan wa zira bai gairi ana wal jununi funun. Idan mutum ya ce yana so ya zama babban malami ko Alaramma ko masanin hadisi ko injiniya, amma kada ya sha wahala, sai ka ce hauka kala kala ne. Ita haukar kala kala ne. Akwai mahaukaci mai yawo da tsumma, akwai mahaukacin da ke wanki da guga ya fito ya sa ma tabarau aka yi wasa. So sai ka ce mar hauka kala kala ce, shi ke da ishe shi amsa, saboda ba a karatu ba a wahala ba. Ya ishe ka wahala ka fito a gida kana son huta, amma sai ka tashi ka tafi makaranta. So sai an wahala. Duk inda kaga an yi karatu, kaga wani yana da tilawa ya baka sha'awa, ko ya san hadisi ya baka sha'awa, baka san wahalar da ya sha a wannan halin ba ne gabanin ya zo wurin. Inda za a gaya maka sai ka riƙa jin tausayinsa a lokacin, maimakon zama cewa ni ina so in zama wani. Tare da cewa baiwa kala kala ce. Akwai baiwa irin ta su Imamu Shafi'i rahimahullah, wannan nadira ne, duk abin da ya karanta ya haddace shi, baya maimaita abu sau biyu. Akwai irin su Mujahid bin Jabar alaihi rahmatullah, ya ce: "Ma qultu li muhaddithin qattun a'idni." Ban taba cewa malamin hadisi a duniya ya maimaita ba. In ya buɗe kunnensa yana makaho, in an tura hadisi 500 zai maimaita su isnadan wa matanan ba tare da an maimaita ba. So babu kokonto akwai waɗanda kai ka san baiwar da Allah ya musu ta daban ne. Tun zamanin sahabbai, tabi'ai akwai su wanda kawai al'amarin da suke ikon Allah ne, irin su Imamu Malik rahimahullah, irin su Imamu Ahmad bin Hanbal, ya sha tilawan hadisi miliyan 1 a kirjinsa isnadan wa matanan. Waɗannan kai ka san akwai baiwa a ciki. Eh, na hadisi miliyan 1 Imamu Ahmad rahimahullah ya haddace, kuma ba wai matanin ba, har da isnadin, har da isnadi din ya haddace. Imamu Shafi'i rahimahullah haka yake, duk abin da ya gani ya karanta ya haddace shi, kawai yana gani shi kenan.
Shi da ake ce photographic memory ko eidetic memory. Kawai daga sun kalla shi kenan, memory din ya riƙe. Allah ya samu wanye lafiya. Don haka me ke faruwa? Fiyayyen halitta sai ya dawo gida yana cewa zammiluni, zammiluni, har aka saukar da ya ayyuhal muzammil qum, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus aw zid alayhi, farkon Mudaththir. A wata riwaya kuma ya Mudaththir, wata riwaya kuma ya ayyuhal muzammil. To sai aka saukar masa, amma abin da ya fi tabbata shine ya ayyuhal muzammil din ne a wannan wurin, don shine ya ce Muddathir a lulluɓe shi, kuma aka ce tashi. So kaga Muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, sai kuma ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Duka saukan suna da alaka da wannan, duka dai ayan farko zuwa na uku da Mudaththir da muzammil din. Me ke faruwa? Da ya dawo hankalinsa a tashi, lokacin da ya ga mala'ika jikinsa iya ta kaɗawa, zuciyarsa kamar za ta fita, ya ce shi yau ya shiga uku. Nana Khadija ta ce kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ta ce a baka shiga uku ba annabi, Allah ba zai kunyatar da kai ba har ba zai kunyatar da kai ba har abada. Allah ba zai baka kunya ba annabi har abada. Me dalili? Ta ce innaka latasilur rahim, kai kana sadar da zumunta, kana kyautata wa 'yan uwanka, kana kyautata wa aminanka, wa tahmilul kalla, kuma kana ɗaukan nauyin wanda yake poor, wato talaka, wa taksibul ma'adum, kana ɗaukan nauyin wanda ke, kana samowa wanda ke cikin kunci. Al ma'adum da alkal kusan abu ɗaya ne, sai dai al ma'adum ya fi tsananin buƙata. Wa tuqri'u dhayf, kuma kana karɓan baki. Wa tu'in ala nawa'ibil haqq, kuma kana taimaka akan dukkan ayyuka na gaskiya. Waɗannan ɗabi'u naka, ta zai Allah ya kunyatar da kai? Sai ta ce Allah ba zai kunyatar da kai ba. Muhallu shahid, sai matarsa ta kafa hujja da cewa, iyalinsa ta kafa hujja da cewa tun da kana waɗannan ayyukan alkhairi, Allah ba zai disgracing ɗinka ba, ba zai baka kunya ba. Wannan ke bayyana mana idan muka riƙe ɗabi'u na ƙwarai, duk yadda aka nufe mu don mu ji kunya a ga bayan mu, Allah ba zai nuna ɗan adam bayan mu ba. Duk fitinar da aka kulla maka, sai Allah ya watsa ta, baka ma sani ba kai. Shi yasa waɗannan ɗabi'u na ƙwarai ɗin suna taimaka mana wajen yin nasara duniya da lahira. Allah ta'ala ya sa mu yi nasara duniya da lahira. Na biyar, khamisan, silatul arham min asbabi dukhulil janna. Sadar da zumunta da kuma kyautata wa 'yan uwa da makusanta da aminai iya daga cikin dalilan shiga aljanna, kamar yadda hadisi ya zo shi yake karantar da mu, riwaya na Bukhari rahmatullahi alai, a littafi na 7, hadisi na 95, daga Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu an, cewa anna rajulan qal, lalle wani mutum ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akhbirni bi amalin yudkhilni aljannata. Annabi, ka bani labarin wani aiki da zai kai ni aljanna, ina son ka koya mini wani aiki da zai kai ni aljanna. Faƙala, sai ce, ta'budullah wala tushrik bihi shay'a, ka bauta wa Allah kar ka tarayya da komai, wa tuqima sala, ka tsaye da sallah, wa tu'tiya zakka, ka ba da zakka, wa tasil arrahim, ka kuma sadar da zumunta. Idan kai waɗannan ayyuka, Allah ta'ala zai kai ka aljanna. Muhallu shahidu ba sai aka kawo arkanul Islam, kalmar shahada rukunin musulunci na farko, da sallah nawa? Rukuni na biyu. Sai zakka ta nawa? Na'am, na uku. Sai aka kawo sadar da zumunta a wurin. Wato sadar da zumunta an hada shi da rukunin musulunci uku daga cikin guda biyar. Fa akhbirni, na'am, anil Islam, shine na farko mai an ta'budallah ko wa tuqima sala wa tu'tiya zakka, sai kuma na nawa? Wa tasawmu Ramadan, sai me? Wa tahujjul bait, kamar yadda ya zo a hadisi na biyu a Sahihu Muslim. Kaga shine maqamul Islam, amma sai aka kawo guda uku a biyar, sai aka sa sadar da zumunta. Sadar da zumunta ɗin nan kana iya da kyautatawa. Baka da halin zuwa gida, akwai babban ka, kawunka, kana da dan hali, nemi dan naira 2,000, 3,000, 5,000, 50,000, 100,000, miliyan 1, gwargwadon arzikinka, sai ka kyautata musu, sai ka tura.
Daga lokaci zuwa lokaci ka nemi waya, sai ka kira su ku gaisa. In ka kira a waya, sadar da zumunta ne. In ka tashi takanas ta inda kake ka tafi gida ka ziyarce, sadar da zumunta ne. In ka musu aike, sadar da zumunta ne. Mu kuma idan wani ya sadar da zumuntan, kar mu kure shi, saboda a yanzu idan wani na sadar da zumuntan, su kuma yan uwan sai kowa kashe jiki. So duk buƙatar su da ci da sha da tufatarwa da magani, sai a ce sai shi zai. Wannan kuma ba daidai ba ne. Idan wani yana kyautata mana, mu ba mu san a wani hali yake alkafura, ko da yake a nan al'imani ne, ba mu san a wani hali yake al'imani ya kyautata mana ba, sai mu gode. Kar kuma ya zama daga wani dan uwa ya fara ƙoƙari sai a ce yanzu kuma duk matsalar mu ta koma. Kina da dan uwa yana miki, sai kika daina gaya wa mai gidanki nauyinki komai, sai ki ce to ba mu da abinci, sai ki gaya wa dan uwanki, ba mu da magani, sai ki gaya masa. To wannan baki masa adalci ba. A ka'ida sai ki gaya mai gidanki, a taimaka mana, muna bukatan kaza da kaza. In ya gagare shi, to shi mai gidan naki ya kira dan uwan ya ce haƙƙi na kaza ina neman ka taimake ni akai. Wannan shine ka'ida, don shi Allah ya dora wa haƙƙin, ba ke ba. To in neman taimakon ne, shi zai nemi taimakon, ba ke za ki nemi taimakon ba. So duk waɗannan abubuwan suna da kyau mu kiyaye. In an bi ta ɓarawo, a bi ta me mabi sawu. So yana da kuma kyau idan wani iya kyautata mana, kar ya sa mu shantake mu ce kuma duk wata matsala shi za mu ɗora ba. Shi ma mu gane iya da iyalai a kansa, iya da nauyi a kansa, iya da wajibi a kansa. Kawai al'imani watakila yake don ya tuna da mu ya taimaka mana. Kar wannan ya sa ya zama mun sake jiki kuma duk nauyinmu da iyalanmu sai mu ce sai mun ɗora masa. In shi yake da hali ya ce ya ɗauki duk nauyin, fa ni'ima, amma bai kuma dace in bai faɗa ba mu ce komai sai an ɗora masa. Ya zama mu riƙa kuma appreciating alkhairi. In kana da ɗan uwa ya ɗauki naira 2,000 ko 3,000 ya baka, ka gode. In albashinsa 90,000 ne a wata ya baka 3,000, fa iya nuna maka wai duk aikin wunin nan kai yayi wa, wuni guda kai yayi wa. Wani albashinsa 90,000 sai ba da 10,000, sai aka rena. 10,000 nan aiki yayi na kwana 3 da ɗan kai. Duk aikin da yake fita yayi ya wuni da kai yayi wannan aikin, kuma kai sai ka rena. An masa adalci? Su mutane musulmai na kware ba sa rena alkhairi. Iya daga cikin qualities magabatanmu da muka rasa a yau. In ka zauna gaban dattawa, iyayenmu da kakannu ba sa rena alkhairi. In alherin tsintsiya aka je aka kawo musu daga ƙauye, suna ganin girmanta. Yan uwanka su zo daga ƙauye su kawo tsintsiya, su kawo lalle, su kawo mazar kwaila, wallahi mahaifinka yana ga girman wannan, shekara 30 ba zai manta ba. Babarka ba ta manta wannan alkhairin, wannan tsintsiyar. Amma kai yanzu ka rena. Wani ma mashin zai siya maka ka ce ka rena, wai mota kake so. Amma mun tashi gaban magabatan da ba sa rena alkhairin tsintsiya idan aka ba su. Musulmi na ƙwarai baya rena alkhairi komin kankantansa. In dai an kyautata, ka gode. Kuma ka gane cewa fa shi musulmi na ƙwarai ba yawan abu yake nema ba, albarkar yake nema. Allah yana iya baka duk abun da kake so da yawa, sai ya kwashi albarkar, sai ka shiga ukunka. A wani lokaci sai ya baka ɗan kaɗan, sai ya albarkaci kaɗan ɗin, sai ga hankalinka ya kwanta. Ni'mal malu salih lirajul salih. Sai ga kaɗan Allah ya baka amma ya albarkaci kaɗan, hankalinka na kwance. Wani yana da shi mai yawa, ko bacci baya iya yi shi. Kuma a duniyar ma ba zai ci abin da Allah ya bashi bai je lahira kuma ya bayani min ainakta safta wa fima anfaqta. Ya baro magabata kuma su yi ta sabon Allah akan dukiyar, saboda ba a musu tarbiyya ta ƙwarai ba. Allah ya samu wanye lafiya. Zan dakata a nan insha Allah. Mun samu ziyara da 'yan uwa. Akwai Fadilatu Sheikh Dr. Tahir Ino Ibrahim, limam na Gombe State University, kuma malami a jami'ar jihar Gombe, sannan baya ga haka kuma director na research a makaranta din. Amini na ne tun yarinta, ya taba zuwa nan na gabatar muku da shi, ba sai na maimaita ba. Iya daga cikin aminan da tun yarinta tare muka tashi, tun primary school ajinmu ɗaya, har muka kammala secondary ajinmu ɗaya, ɗakinmu ɗaya, gadonmu ɗaya na saman ɗaya, haka muka yi rayuwa. Kuma shi ma haifafen Pantami ne, tare aka haife mu wuri ɗaya. So in akwai waɗanda suka san yarinta na a duniya aminai, to yana ciki. Abokanta muka fara tun muna 'yan ƙanana, amma sai ta zama 'yan uwa, muka wayi gari muka zama 'yan uwa. Relationship din ya wuce abokanta, ya zama 'yan uwa, har 'yan uwantakan ya shiga cikin iyayenmu gabanin Allah ya ɗauki rayuwarsu. Mun rayu da mahaifiyarsa da mahaifi, da mahaifiyata da mahaifi, duka iyaye muka ɗauke su.
Yau mun waye gari duka guda huɗu ba sa nan. Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, Allah ta'ala ya yafe musu insha Allah ta'ala. Ga Ustaz Asadul Islam shi ma na ga ya zo. Ustaz, to muna maraba da kai, jazakallahu khairan. Fadilatu Sheikh Dr. Tahir, zan ba shi dama tun da shi daga nesa yake, ya zo insha Allah ta'ala ya ɗauki minti 5 zuwa 10 ya mana nasiha da za ta taimaka mana wurin gyara alaƙa tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, da za ta taimake mu mu rabauta a duniya da a lahira. Haka rabaka Allah, bismillah. Bismillah malam, zo ka zauna nan. Malam malamin Qur'ani ne, ba irin mu makanikan kwamfuta ba. Digirinsa na farko Jami'atul Islamiyya yayi a Madina, Qur'ani ya karanta, har PhD sa a Qur'ani yayi da kuma tafsiri duka. To bismillah, ka masu abun ne, bismillah. Bismillah, aka rauka Allah. Bismillah.
More ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ga mun saurari nasihu da karatu masu tsananin ratsa jiki da kuma fahimtarwa da kuma fahimta. Da muke tafiya cikin littafi da karatun da aka yi yanzu, abinda kawai zan faɗa cikin wani gaban karatu na kusa da ƙarshe, fakara ta uku da aka, ko matsala ta uku da aka yi magana a kusan ƙarshe, ya faɗi abubuwa da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake umartan su Abu Sufyan: as-sidiq wal afaf wa silatul rahim. To sai zan ƙara tunatar da mu ne hadithin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa: arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Abu huɗu in ka same su, Allah ya maka baiwa, ka sifantu da su a ɗabi'arka, to duk abun da ka rasa a duniya kar ka damu. Na farko sai ce sidiku hadithi, ka zama mai gaskiya cikin magana. In kai sa'a, duk inda aka je aka dawo gaskiya za ka faɗa, baka da matsala. Na biyu sai ce wa hifzu amanatin, kiyaye amana. In dai kawai gari za ka kiyaye amana, a ba da ajiya a zo a samu, to insha Allah ta'ala baka da matsala. Na uku sai ce wa husnu khaliqatin ko khalisatin a wata riwaya. Wa husnu khaliqatin, kyawawan ɗabi'a. A nan kuma sai tuno maganar da Fadilatu Sheikh, a Honorable Minister, Prof, Distinguished Professor ya faɗa na hadithin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Sai ce wa husnu khaliqatin, mana kyawawan ɗabi'a. In ka samu waɗannan, nawa kenan? Uku. Na huɗu sai ce wa iffatun fi tu'um. Na huɗu, in ka zama kana kamewa, ba tumasanci, ba hayaniya, ba hargowa cikin nema, ka zama kamamme, mai kunya, mai tawazu'u, mai tsari cikin tsarin shari'ar Allah. To in waɗannan abu huɗu suka samu a gurin mutum, to.
To duk abin da ya rasa a duniya, wallahi ya ci riba. Wannan shine abin da zan faɗa game da ƙari akan darasin da aka yi da kusa da inda aka tsaya, wato ƙarshen matsala ta uku inda aka tashi karatu. Na biyu, abin da zan faɗi insha Allah shine a Sheikh ya ba da misalai da a'imma da suka gabata, irin Imamu Shafi'i rahimahullah, in ya saurara ko ya karanta, abun ya wuce kenan, ya haddatu a memorinsa. Irin su Imamu Ahmad, irin su Imamu Malik qabla Imami Ahmad, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, irin su Ibn Qayyim al-Jawziya, duk waɗannan haka memorin su yake a lokutansu. To a wannan lokacin ma kuma muna da wadda Allah subhanahu wataala ya ba mu, shi yana cikinsu. Lokacin da muke Science School Gombe, idan ya riƙe, akwai Shehu A Sabo, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa. Idan ya riƙe notebook ɗinsa, zama zai daga kai sama na yi har comma. Idan ka zo in ka riƙe littafin, har comma sai sun faɗa. Inda comma aka sa ko aka yi full stop, to sun haddace, sai sun faɗa. Ko chemistry ko physics ko otherwise, duk wayannan subjects ɗin. To kaga tun wancan lokacin zuwa yanzu, kaga mu ma muna da irin su Imamu Shafi'i mu a wannan lokacin. Har yanzu idan kun lura da shi, tunda kullum kuna tare da shi a nan, za ku iya ba da shaidan haka. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Akwai kuma nau'i na gado daga mahaifi. Mahaifinsa ko mahaifinmu zan ce, rahmatullahi alaihim, iya da wani akwati da yake aje kaset kaset na wa'azi. Idan kuka zo kuna magana akan shari'ar Allah ko maganar addini, zai ce, "A Sheikh Ismail Idris ya faɗa a wa'azinsa na kaza, shekara ta kaza, kaset namba kaza." In ya je a cikin akwatinsa, taron kaset ne, zai ɗauko ma kaset ɗin da wannan wa'azi yake zo ya baka. Ya ce a rayuwarsa bai taɓa ɓadda key ba, shi haka yake. Ana da 'ya'yan key ɗinsa na makullan gida da shago da me haka na zagan su da yawa, amma ɗaya bai taɓa faɗa ba saboda tsabar kula. Kuma Allah ya masa basira mai matuƙar kaifi. So idan na ga basira ko in yana magana, har ɗazu da yana magana ina zaune a bayan nan, sai da ya wani abu, wallahi sai da na cino shi mahaifi, hatta kamar shi ne ya yi magana, rahmatullahi alaihi. Sai daga kusan ƙarshe ya ce yan uwantakanmu har ta kai ga wato amintaka ta zama yan uwantaka. Wani lokaci can a baya, mahaifiya da mahaifiyarsa da mahaifiyata sunansu iri ɗaya ne. Mahaifiyarsa ta yi jinya, sai ta ce wanda take sha'awar ta zauna a gunta a asibiti, mahaifiyarmu take so ta je. Ba wai don sauran yan uwa ba za su je ba, kawai saboda alaƙan kuma dalilin mu biyu ɗin nan ne. A ran da muka je da shi ranar Juma'a da safe Science School Gombe, wanda ɗin Gombe ne a nan ko kuma ya san Gombe sosai ya san tana manne ne da Specialist asibiti. To mun fita, muna cikin Science School, mun fita mun je mun gaida mahaifinmu da safe ran Juma'a, yana kwance a gadon asibiti. Mun dawo cikin makaranta, Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa, rahmatullahi alaihi. Shi kuma lokacin da mahaifiya ta zo cikawa, ta cika a nan Abuja, amma ƙarshen magananta a duniya wanda take magana da su na ƙarshe, na je gunta da daddare, daga wannan maganan da muka yi na dare, da safe ta wayi gari ba ta magana, ba ta sake magana a duniya. To saboda haka wannan Allah ya gafarta musu, Allah ya ba mu ikon yi musu addu'a. Daga ƙarshe da na zo sai na ga masallacin nan yadda ake raya shi da ƙoƙari, sai na ga ana gini, ana wani irin standard gini na ƙara extension na masallacin. Akwai wasu bayin Allah, 'ya'ya mata na wani bawan Allah da ya rasu, da yana koyarwa ne a jami'ar Gombe, Gombe State University. A azumi da ya wuce sai suka haɗa kuɗi su 'ya'ya mata ɗin, Naira 60,000. Sai ɗaya daga cikin suka taho ita da mijinta, sai suka zo guna suka ce suna son in sa musu wannan kuɗin, sun yi waƙafinsa wa mahaifinsu a aikin alkhairi ko masallaci ko wani abu. To sai na je, akwai wani mutum yana gina masallaci, sai zama ya gama ginin masallacin da makarantar, sauran inda zai yi a wani gini a sama na wani ofishi. Sai na ga kaman ni da na fi so a sashi a cikin asalin ginin masallaci wannan kuɗin nasu, tunda sun har amince, sun kyautata zato suka kawo. To ban samu dama ba, sai na sa kuɗin a leda da rubuta cewa nasu ne ga abin da suka faɗa. Sai na manta suna ƙarƙashin guri haka. Dab da za mu yi tafiya yanzu, tafiyar ne na dawo daga ita, a tafiyar kafin wanda muka yi yanzu, wancan sati ma bana nan, sai na tino da kuɗin, sai na ɗago su, na ce wannan kuɗi ga fa amanan nan. Suka ce wallahi na yi sakaci. In ce eh, ƙwarai kuwa. Sun ce insha Allahu in na dawo zan zagaya duk inda na ga inda masallaci yake, amma ginin ya zama tsantsan masallaci ake ginawa. To insha Allahu ta'ala za a bayar. To kuɗin naira 60,000 ne. Da na ga wannan ginin yanzu, ina roƙon a bani dama, ina son in ba da wannan kuɗin idan na je. Ba na son in ba da kuɗi daga ni, ko da account ina ba kuɗi, tunda ina kusa da honorable minister, na san da zan to, amma na fi son kuɗin da su suka bayar yawan aiko shi insha Allahu a bayar, a sayi siminti a sa a cikin wannan ginin da na ga ake yi wa wakafin da suka yi wa mahaifinsu. Wannan shine roƙo na, an samu nima ku taimaka mu insha Allah, musamman kwamitin masallaci insha Allah, ga a mutanen shi honorable minister, yan uwanmu duka, insha Allah in suka je sai an bayar insha Allah ta'ala a taho da shi. Kaga annur yadda ake raya wannan, ga ta'alim, ga karantarwa, ga sauran abubuwa. In Allah ya taimake mu, wannan masallaci ne wanda zai yi tsawon kwana insha Allah. Saboda haka ana ibada, babansu yana samun lada. Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.